Sai duk wannan rabo da ake a industry, a raba mota, a raba abinci, a raba wai, aka ce ana kawo maka naka.
Ko a shana ni ba a taɓa kawo mun ba.
Satin gaba aka ce Ado Gwanja mota ya baka a cikin kyautar motocin da Ado Gwanja yake kai ma a darabanka a ciki an baka.
Ado Gwanja har jirgin sama ya bani.
To ku gana su kana so
baka je kaga gidan da ya bani ba ma a Rijiyar Zaki ko?
Kana so ka ce dai duk faɗi ne, shaci faɗi ne dai mutane ake ta faɗa, ake ta yaya ta zancen ai Ado Gwanja ya ba Kilina mota.
Jirgin sama ma ya bani, ga kuma tantsafe tafi gida da ya ɗauka ya bani.
To.
Aure ma zai mun kwanan nan.
Ado Gwanja?
Eh, Ado Gwanja da ka sani dai nawa.
To. Na ga da a tare ake ganin ku, aminin ka ne, an ga zara za a ga wata a fina-finan wasu, aka ce Kilina za a ce Reza.
To ka san idan rawa ta canza, kiɗa ma ai canzawa yake, ko ba haka bane?
Eh.
Yawwa, ka ji bayani kenan.
Su kake ka ce yanzu dai shi Ado da ya bulle ta bulle masa sai ya canza abokai kenan.
To kuma to ai ba ƙarya bane, bai canza ba.
Rabanka da kaɗu da shi shekara wata nawa, ko kuma jiya ma kun haɗu?
Yanzu ma yanzu nan ya zo gifta ta gaba na ya wuce.
Ni dai na zan ce Ado Gwanja ya baka kyautar mota.
Jirgin sama da ka ce ya bani, jirgin sama.
Saboda amininka.
Eh, ka ce jirgin sama, in ka ce jirgin sama shine zan fi yarda, da gaske ne jirgin sama ya ban kyauta.
Dama da aka faɗi magana ce ai Diza ta Hausa TV sai sun zo sun bibi wannan magana, ka san mu muka ji kirsa a industry sai mun ji.
Eh mana.
To ashe shaci faɗi ne kawai na mutane da yaɗa propaganda kenan.
Wato sai an zo an ji kwal uwar daka.
Ai shine, ai masu kallo za su so su ji abin da gaske ne ko a'a kawai an faɗa ne don jin daɗin baki.
A gaskiya ni wallahi Ado Gwanja abokina ne sosai, kuma amini na ne na arziki, ban da kes da shi, ban da matsala komai da shi wallahi. Kuma ina masa fatan alkhairi ga baki ɗayan mu da kowa da kowa yan cikin industry kuma da yan kallo ma ga baki ɗaya.
Wanne gari ne suka fi kiranka a waya, ko kuma wace ƙasa? Saudiya, America, Ethiopia, Chadi, Kamaru, Niger, kai da ƙasar mu Najeriya ma, kai da duk duniya, duk duniya fa kara kaf su waye suka kafin fans a garin?
Garin da suka fi kira na kuma da ƙasa, Niger, sai mutanen Saudiya.
To wanne godiya za ka yi musu?
Ɓangare kuma Najeriya na wajen Lagos, abin da ya wajen Adamawa ɗin nan ba laifi, Taraba, sai wajen Mina ɗin nan shi ma ba laifi, sai mutanen Abuja. Kowa ina masa fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙauna ya bar zumunci. Na gode sosai wallahi.
Ba wata 'yar tsaraba da za ka yi musu? An ce kana waƙa kai ma ko?
A'a, ni ba na waƙa wallahi.
A'a, ba ka waƙa?
Ba na waƙa.
Aka ce waccan waƙa ta wancan fim ɗin aka ce kai ka yi ta.
Wane fim ɗin?
Fim ɗin nan da ake ta magana a gari.
Wanne a ciki?
Ka ci sunan ɗazu ake ta magana, aka ce ai Kilina shi ma ya zama mawaƙi, an ce yanzu waƙa ita ce take ci, shi yasa ya ɗan daina acting ɗin ma ya dawo kan waƙa.
A'a, gaskiya ba na waƙa wallahi, duk faɗi ne na mutane. Ai ko me za ka kai ƙarya. Saboda shi ramin ƙarya ƙurarre ne, idan kai ƙaryar ma akwai ranar da za a zo a ci garin ka. To shi yasa ni duk abin da za a zo a tambaye ni sai na faɗi gaskiya.
Kilina baya waƙa.
Eh, gaskiya ne wannan, sai fim.
Sai fim. To yanzu wanne saƙo zaka tura ga masoyanka na duk duniya ranka ta kaf?
Kawai masoyana ni dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, ƙaunar da kuke yi min Allah ya bar zumunci kamar yadda muke zumunci da ƙaunar da kuke nuna min a nan duniya, Ubangiji Allah ya sa gidan aljanna ma haka tare da ni da ku gabaki ɗayan mu kullum musulmi. Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Wanne saƙo zaka ba 'yan uwanka 'yan fim?
Kawai
Wace shawara ce? Ko kuwa a'a gargaɗi ne ko ko jan kunne ne?
'yan fim kawai gargaɗi dai ni ke musu kawai dai gaskiya ya kamata dai auren na gida.
Ya kamata?
Yawwa.
Aka ci kuma wani zubin auren na gidan akan samu matsala.
Ya kamata dai gaskiya mu in wanda kake tare da shi ya samu gaskiya shi ma ya dinga tunawa da kai. Ko kuma in hanya ta zo kai Allah bai kawo maka wannan hanyar ba, to ya zamanto shi ma ya ja ka kunje an samu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ai haka rayuwa take. Amma bai kamata wai dan ana tare ba kuma ka samu kai kus kuma ka hau gudun mutane, ka hau canza wasu abokai.
Kai ka samu kai kus.
Da Allah
Ka hau giggiwa, ka hau iya yi.
Mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma dan Allah dan Annabi a dinga ƙoƙarin taimakawa juna dan Allah. A cire hiyana da baƙin ciki da kushe Yawwa, dan Allah dan Annabi abinda nake so, to idan muka gyara wannan insha Allah za mu ga ci gaba mu ma a tafiyar.
Da gulma da hassada, gaskiya ne. To 'yan fim.
Mu ta Kannywood.
Yauwa, 'yan fim, ƙalubale gare ku, gashi nan shawara ce in mutum ya ɗauka kansa. In mutum ma ya ji ya buris da wannan, akwai ranar ƙin dillanci, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To, Allah ya ba mu sa'a tare da nasara.
Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa mana.
Baka da wani saƙo?
Ai ni na gama kawai.
Baka da wani uban gidanka a wannan masana'anta da zaka jinjina masa lokacin da ya maka kaza, ya maka kaza?
Ba wani Kawai dai.
A sha'ani.
Kowa kawai.
Kana gaida kowa dai kawai a sha'ani.
Kawai na birni ya cuci ɗan ƙauye.
A sha'ani ko? Yawwa, baby baby. Ku ɗan dara min nan tsaya.
Kai kuma asuwa.
To, shi kuma wannan ɗin wane ne?
Wannan? So kake ka san shi waye?
Yes.
To, wannan shine jarumin nan wanda ya sace min zuciya. Wannan shine jajirtacce wanda baya guduwa da azumi. Masu kawo madara, Milo da su Bombita da azumi har da su shinkafa. Ya ishe ka ko kuma in kara maka?
Kwaɗayatu kwaɗayatu. Eh, to bari in fiye ci. Eh.
A kan ma ka fece. Kan ma ka fece kawai shi ke.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Washin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?